Aiki da abin da muka ji. Allah ya fi mana gajiyawanmu. Wasu 'yan uwa sun rubuta takarda cewa suna son a ƙara jawabi. To wato jawabi mai yawa ko faɗin magana da yawa a wannan zamanin ba shine abin da aka fi nema ba. Abin da aka fi nema, na san dukkanmu mun san ƙisar liman ko mai huɗuba da alhakumun takafur, wanda kullum ya zo huɗuba ba abin da yake faɗi sai alhakumun takafur. Almajirai suka ce, to wai yaushe za a wuce alhakumun takafur ne? Ya ce za a wuce ranar da attakafur ya zama ba shi yake ilha'inku ba. Saboda haka abin da muke buƙata, wato zamani ne na muna neman mu zama wato mun fi muhimmanta mai muka ji, ba yaya za mu sauke wannan abin da muka jin zuwa ɗabi'u zuwa ayyuka ba. Komin ƙanƙantan abin da muka ji, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wasunsu za ka ga abin da suka ji. In Sayyidina Abubakar, babu wanda ya kai shi zama tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin sahabbai a ko da yaushe. Shi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani ma ya kira shi sahibin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Amma in ka zo ka ce ina duka abubuwan da sayyidina Abubakar ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ka hada duka ba za su kai abin da idan aka zauna a cikin awa 3 da rediyo mutum na jawabi awa 3 kadai, zama ɗaya kenan, zaman safe irin ƙarfe 9 zuwa 11 ko 12. To in aka yi rikodin da waya ko da rediyo abin da mutum ya faɗa, in aka koma za a rubuta, to abin da sayyidina Abubakar ya ruwaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman shi da shi na sama da shekara 20 bai kai yawan wannan ba gaba ɗaya. Saboda haka yan uwa, abin da wannan yake nufi, ka kalli irin su Sayyidina Aliyu, su ma ka duba kusancin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya kai shi kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wanda ya fi shi zama tun shi rabbi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raine shi a cikin ɗaki ɗaya, shi bai san kafirci ba, ya taso a cikin kulawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma shi ma in zaka tara duka hadisan da ya rawaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga ba su kai 1/5 ɗin na irin su sayyidina Abu Huraira wanda suka zo shekara 3 kawai kafin wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su da aka me wannan yake nufi? Sun fi muhimmanta ya za su aikata abin da suka ji. Shi yasa Sayyidina Umar zaka ji ake faɗa mana a cikin Muwatta Imam Malik, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar yana shekara 9 yana haddan sura ɗaya, suratul Baqara ita kaɗai, shekara 9 ko 8 ko yana haddanta. Me wannan yake nufi? Saboda hadda ake yi ana aikata kowace aya kafin a wuce, sai an sifantu an ɗabi'antu da ma'anonanta. Idan abin korewa ne, sai an nisanci sifofin da ake wannan umarni ko ake korewa ɗin kafin a wuce. Haka yan uwa, abin da muke nema, wanda kuma shine abin da muka rasa a zamaninmu galiba, muna ta tara karatu, muna ta karanta aiki. Abin da muke buƙata shine mu ji mafi ƙarancin abu, mu ɗauka, mu yi ƙoƙarin mai da shi ɗabi'a, mu yi ƙoƙarin mai da shi aiki. Yanzu abin da muka zo kawai muka faɗi a nan shine a watan Ramadana kowa kowa ya yi ƙoƙari ya zama ya yi ƙoƙarin miƙa hannun badawa zuwa ga wanda yake buƙata. Ba zai rasa a makwabtansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba zai shiga aljanna ba mutumin da zai kwana yana ƙoshe shi a cikin gidansa da abinci, amma makwabcinsa yana matsa da ciki yana jin yunwa. Saboda haka mu tuna wannan, koko bai cika imani ba, watan imaninsa bai cika ba mutumin da zai haka. Ba zai shiga aljanna ba, imaninsa bai cika ba. To saboda haka sai mu duba mu ga ya za mu yi kada haka ya faru. Musamman kuma akwai wani lokaci da ake mantawa a cikin ma'anonin Ramadana.
Saboda yawanci hadisai kamar hadisin da Malam Mustapha ya kawo, man fattara sa'iman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. To amma kuma man sahara sa'iman mafa ba man fattarahu ba ne kawai, wanda ya bashi sahur ma yana da irin wannan ladan. Duk abu ɗaya ne. Saboda kar mu manta da idan za mu iya, zai yi ma kai ka zaɓi shi kenan. A mutane da yawa sun shagala da janibin iftari, kai kuma sai ka shagala da janibin sahur. Dan da yawa a cikin garin Abuja nan akwai mutanen da suka zo suna gaya mun cewa a shekarun baya cewa wasu ya zo ya gaya mun cewa ya kasa azumi saboda bai da abin sahur. A garin Abuja nan musulmai suna nan suna biki, suna fati, suna watsar da kuɗi, suna abubuwan shashanci da bukatun da masu amsa sunan musulunci, ga ɗan uwansu musulmi ya kasa azumi saboda bai da abin sahur. Kuma gaskiya ya faɗa, domin ba wai zuwa ya same ni ba, ba rubuto takarda ya bai ma so in gan shi san wane ne shi. Sai da muka yi ta bincike muka gano shi. Saboda ba yayi ne wai da sunan bara ko wani abu ba, yayi ne da dan ya san menene hukuncinsa. To a ce a cikin al'umma akwai irin wannan, mu muna zaune muna da ragowan abinci a sto, ko muna da ragowan abinci a gidanmu, ko kila a za mu ci mu rage har ya lalace saboda gari ya waye babu wanda za a ba, kowa na azumi. Mu ji tsoron Allah. Sannan kuma mu ga fitintunun da suke damu mu ce ba mu san yadda aka yi ba. Ga yadda aka yi nan. Malam da ya gaya mana Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kanmu ne saboda raunanan cikinmu. Saboda wannan raunanan dole mu tawallinsu, mu ƙarfafe su, mu taimake su, mu kula da su, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da mu. Kuma mafi yawan mafi yawa musamman wanda suke zaune a irin waɗannan settlements ɗin, to za ka samu ya baro iyaye masu rauni a wani waje. To kar mu manta da su. Ka baro iyaye masu rauni a ƙauye ko a wani gari, ka shigo nan kana bariki kana cin indomi da ƙwai, kai baka tuna da me su suke sahur ko da me suke shan ruwa ba. Ka ji tsoron Allah. Wallahi a duniyan nan idan baka gyara ba, a duniyan nan sai duniya ta haska ka, sai ka sami kanka a wannan yanayin kai ma da kake bukatan taimakon 'ya'yan, kuma su ma suna can bariki sun barka lokacin da kai ma kake bukatan taimakon su. Su da haka mu tuna su, ba wai wajibinmu kawai ci kawo matanmu da 'ya'yanmu ba ne, a'a mu tuna iyayenmu kafin ma matan da 'ya'yan. Mu tuna su, mu aika musu da abin da za mu iya komin ƙanƙantan shi, kada mu yadda mu ci ba su ci ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sannan hanyoyi kuma da dama kun fi ni sani wanda za ku yi a matsayin community, a matsayin unguwa, a taimakawa marasu shi. An san marayu, an san gidan wanda kila da ana tare ya rasu, ya bar armala, ya bar marayu, kar a manta da su. An san mabukata, an san wanda kila da yana nan yana nema amma yanzu rashin lafiya ya kwantar da shi a cikin ɗaki, kar a manta da su. Duk yanda za mu yi da sunan masallaci ne, idan muka ce za mu yi karo-karo, kowa ya je gidansa ya ɗibo abinci a hannu kullum. Misali muna da irin waɗannan guda 30, na tabbatar ka duba duk unguwan nan ba za ka sami fiye da 30 ba. Gidajen wanda da ana tare yanzu ba lafiya, ba abin da za a ci a gida, yana gida ba lafiya yana kwanci. Da kullum da shi muke sallah a masallaci, amma yanzu ya sami kansa a wani yanayi ko wani dalili ma kila an kulle shi yana kulle ya bar iyali, ko kowane dalili dai wanda yana cikin wani kunci. Da za mu ce kullum rana, kullum rana lokacin shan ruwa ko lokacin yamma in ta yi za mu fito sallan magriba, kowa ya cika hannunsa kaɗai da hatsi, ya cika hannunsa kaɗai ya kunshe a leda. In an zo akwai leda a bakin masallaci ko buhu a zuba, a haɗa na wannan ranan a kai gidan wannan mutumin. Na tabbata mafi yawan mutane irin waɗannan mutanen mun gama da matsalansu kuma kenan. Ba mu jira sai wani ɗan siyasa sanata ko sai wani tsohon gwamna ko sai wani attajiri ya aiko da tirelan shinkafa sannan mu tuna su mu raba hadda su. Wallahi wanda muke da shi cikin hannu ɗaya kaɗai, cikin hannu ba mudu ba, ba tiya ba mudu ba, Cikin hannu ɗaya kaɗai ka cika ka kawo, mu 100, mu 200. To in Allah ya yarda in muka yi wannan mun warware matsalansa. To kuma kai menene cikin hannu zai rage maka a cikin abin da Allah ya baka? Me zai rage maka? Suraka yan uwa, muna da hanyoyin da da kanmu za mu iya magance matsalolinmu idan mun yi ƙoƙari mun tashi, Allah subhanahu ta'ala zai taimake mu. Wannan maganar cikin hannun, akwai wata jiha a ƙasan India da ake ce mata Calcutta. Wannan jihan abin da suka taɓa yi kenan a wani lokaci can baya, shi kenan ga yanda za su yi daga yanzu kowa zai riƙa cika hannunsa da abinci, cikin hannu kaɗai yana ajewa, wannan na taimakon al'umma ne. Kafin wani lokaci sai da ya zama wannan abincin da ake tarawa na taimakon al'umma ya fi ƙarfin abin da jihar kanta, gwamnatin jihar take da shi. Cikin hannu kaɗai kowane gida kullum in za a girki za su cika hannu ɗaya su watsa a cikin buhun al'umma. Muna da hanyoyi ‘yan uwa, muna da hanyoyi. Kar mu zama idanunmu na rufe da me za mu samu, muna ta hankoro. Mu tuna albarka, mu riƙa tuna albarka. Akwai wani abu sunan shi albarka. Kana ta wahala, kai kana a caɓa, ka sami naira 10,000 yau, kana ta ƙoƙari sai ka sami 12,000 za ka sai wata shadda mai tsada, ko kana son sai ka mallaki wata waya mai tsada. Kana ta wahala da ƙila ka maimakon wannan ka tuna ya za ka ɗauki 2,000 ka taimaka wa al'umma, kai wannan buƙatar naka da 8,000, sai Allah ya albarkaci 8,000 ɗin, ya sa albarka a ciki. Domin babban abin da ba mu tunawa shine wannan. So da yawa lokacin da muke hankoron mu sami da yawa, ba mu tuna me Allah zai sanya a ciki na albarka. Shi kuma albarkan nan yana nan, su ne daga cikinsu abin da ake kira minahus salbi. Akwai minahul ijabi, akwai minahus salbi. Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke maka rashin lafiya, Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke maka damuwa, dan kana ta hankoran tarawa, in Allah ya jarabce ka da zazzaɓi sai kai kwana 4 5 baka fita kasuwan ba. To sai Allah ya ɗauke maka wannan. Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke maka asara. Kana ji kana gani wanda ya fi ka dabara, ya fi ka shagon shi ko ina da fire extinguishers da komi da komai, shagon shi ya ƙone kurmus, kai naka ba kowane irin fire extinguisher, ba hanyar zuwan fire masu taimakon kwana-kwana, amma Allah ya kiyaye maka naka. Dabaran ka ne? Minahu salbi ne. Allah ya baka ne ta hanyar ɗauke maka bala'i. Allah bayarwa ne, Allah ya maka ta hanyar hana maka cutuwa. To masu hankali suna fin muhimmanta irin wannan bayarwar na Allah, wanda su ne ake kira albarka, akan tara da yawa. Mutum nawa muka ga sun tara da yawa, Allah ya jarabce su da abin da ya cinye duk abin da suka tara ɗin, aka dawo ana bara ala baku mu samu. Mutum nawa ne? Suraka yan uwa, don Allah kada hankalinmu ya tafi a me za mu samu. Kullum hankalinmu ya fi mai da hankali akan ya za mu yi cikin ni'imar da Allah ya bamu, mu ɗiba mu baiwa wasu suma. Ya za mu yi mu ba wani daga cikin abin da Allah ya bamu. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke ba da duk abin da Allah ya ba su duka. To kai ba a ce ka ba da duka, an ce daga ciki ne ka ɗibi wani abu. Kuma akwai hanyoyi. Na taɓa faɗi a wani majalisi cikin Kafilatul Mahabba ɗin, in kana so, da yawa ba za su iya ba, amma da za ka yi, da za ka yi mamakin albarkan da Allah zai maka. Kai tela ne, shikenan, ware rana ɗaya na Allah ne. Allah ga shida nan naka, shida, kwana 6 don ka ba Allah ɗaya, menene cikin kwana 7? Ba wani abu ba ne. Ɗauki kwana ɗaya kawai ka ce ganan na ba Allah wannan kwana ɗayan, aikin da zan yi duka na wannan ranar na Allah ne, duk abin da na samu. Kai ɗan acaɓa ne, ba da kwana ɗaya kawai don Allah cikin kwana 7. Kai kuma kana ta zuwa kana ɓata lokacin ka, je ka wajen mawa ne, je ka wajen ɗan damfara ma ne, kowa ya maka irin abin da yake yi wai don ka sami buɗi. Ga hanyar buɗi, ga hanyar buɗi, ka bai gwada baiwa Allah ta wannan hanyar, ka ga me Allah zai maka. Ka ba, amma da yake ya daɗe da wucewa, ina faɗi kawai a babin Ko wani ya koya, ba wai a babin tallata kai ba. Lokacin da nake koyarwa a jami'a da a baya, ina malamin jami'a, ina so in ba da gudunmuwa na cikin hidiman addini, amma abin da nake da shi ya yi min kaɗan, albashi na ya yi kaɗan, abin da nake bayarwa na raina. Sai na ga, ah, to ai malamin jami'a in ya kai wata matsayi yana da wata dama da akan ce wai an ba shi dama ya je visit. Za ka iya zama visiting lecturer a wata jami'a. Shikenan. Sai na ce to zan yi visit. Kuma in kana visit ɗin nan za a biya ka rabin albashinka a wajen visit ɗin. Idan albashinka 300,000 ne, za a baka 150,000. Idan 400,000 ne, za a baka 200,000. Sai na ce to zan yi wa Allah visit. Zan yi wa Allah. Zan yi aikin visit a university ɗaya, har daga baya ma na mayar biyu, amma abin da duk zan samu na wannan ba nawa ba ne, zai tafi account ɗin Allah kai tsaye. Wallahi abubuwan da suka yoyu da wannan. Kuma visit ɗin nan fa gaba ɗayansa a sati kwana ɗaya ne zan je aikin, bai wuce awa 2 ba. In ya yi yawa awa 4 a sati. Shikenan ka gama lakcan ka, bai wuce awa 4 ba a sati duk yawansa. A ƙarshen wata za a baka rabin albashinka. Abin da na yi da wannan kuɗin, abin da Allah ya yi mana, astaghfirullah, da wannan kuɗin, wallahi wallahi abin a gode wa Allah ne, abin a gode wa Allah ne. Amma na san ba nawa ba ne, dama kuɗin in ya zo kai tsaye ko kobo ɗaya ba a taɓa, yana wucewa ne kawai wancan account ɗin na Allah. Duk za ku iya. Kowa yana da wani sana'a da yake yi da zai iya cewa ok, to na baiwa Allah wani sashi, na bari wannan na Allah ne. To matukan kuma ba mu koyi wannan ba, kuma babu wai cewa wai kai sai ka kai wani matsayi sannan za ka fara wannan. Abin da kuke buƙatar ku gane, muna mu'amala da manyan mutane sosai, manya manya ƙwarai. Amma abin da ne conclusion na fahimta daga cikin mu'amala na da manya manya manyan attajirai, billionaires, in na ga yadda Allah yake suke wahala cikin su yi aikin Allah, kuma yadda suke gaggawa cikin barna, wata ina ce barna ba kashe kuɗi a cikin aikin banza, sai in ga ba wani ma'ana ga wannan in ba faɗin Allah wa menene kare Allahun bi athahum fathabbatahum wa qila qadu ma alqa'idin. Allah ne baya son kayansu, baya so daga wajensu, sai ya dankwafar da su, ya hana su ikon taimakawa a cikin lamarin Allah. Sai ka ga a zo mutum yana da biliyan 1, biliyan 2, biliyan 10, biliyan 20, 30, amma hidiman addini na 500,000 ko miliyan 1 sai ka ga yana yi da wahala. In yayin kuma ga yana ta takama ya yi wa Allah wani abu, alhali Allah ya baka biliyan 20, ka kauce naira miliyan 1 ko 100,000 a aikin Allah kana ta takama. Amma wannan mutumin ba zai hana kuma ya tafi leja Turai, ya tafi shan iska, ya sauka shi da iyali a hotel a kashe miliyan 10, 20, 30, 40. Ba zai hana duk mota sabuwa in ta fito sabuwan yayi, wanda ba abin da babu a motarsa, ba ta da bambanci da motar sai cewa wai wannan wai model ta kaza ne, ba zai hana kullum yana jiran sabon model ya fito ya saya ba, zai hana ba. Amma a aikin Allah ana to dan Allah duk ku ƙyale su, ku manta da su, ku tsaya da abin da Allah ya baku. Maimakon ka riƙa tunanin wane bai yi ba, kai yi abin da za ka iya, kai yi abin da za ka iya. Sannan kuma wannan ba ina faɗi ne don amunanta zato ga mutane ba. Allah ne kaɗai, annasu ma'adin, Allah ne kaɗai ya san abin da mutane suke yi tsakaninsu da Allah. Allah ne kaɗai ya sani. Wata rana wani bawan Allah ana gaya mun bai fi sati ɗaya ba, mutane da yawa suna yawan zargin shi da baya da taimako, yana da rowa kaza, baya son taimakawa mutane. Bai fi sati ɗaya ba wani yake faɗa min sama da shekara 8 kowace ranar duniya sai ya ba mutum 1,400 kayan abinci kowace rana, abin da za su je su ci a gida. Kowace ranar duniya mutum 1,400 tun sama da shekara 8 har yau bai daina ba.
Mutum 1,400 suna list. Kullum da safe sai an ba su, sai an raba buhun masara 40, buhun shinkafa wani adadi, katon ɗin taliya wani adadi, abincin dai mutum 1,400. Kaga wannan tsakanin shi da Allah ba a sani ba, ana muna nan kila wasu suna cewa baya yi. Da haka ba ina faɗi ne dan wai ku ce masu kuɗi ba su taimako da sauransu. Allah ne kaɗai san abin da mutane suke yi tsakaninsu da Allah. Kai dai ka yi wajibinka, kai dai ka yi wajibinka gwargwadon abin da ka san za ka iya tsakaninka da Allah, ka yi wannan abin. Idan muka tashi muka yi wajibinmu, Allah zai tausaya mana, Allah zai ji kanmu, Allah zai yalwata mana, zai faɗaɗa mana arzikinmu, kuma Allah zai hana mana fitintunu, zai ɗauke mana jarabawa da fitintunu a cikin abin da ya bamu. Kuma abu na ƙarshe da zan faɗi, in dai kana son albarkan zuri'a, in dai kana son zuri'an ka ce albarka, to ka kyautata wa bayan Allah. In dai kana so, so nawa za ka ga mutum ya tara kuɗi, ya tara gidaje, ya tara kamfanoni, ya tara kaza, amma ya rasu shekara 3, 4, 'ya'yan shi sun koma bara, sun koma roƙon mutane, sun sai da komai, sun dawo sai bara suke yi a hannun wasu. So da haka ba na ce duk in ka ga haka kuma wani nufin mai kuɗin bai taimaka mu bayan Allah ba. Allah na iya jarabta, Allah na iya jarabawa. Amma dai abin da nake so in gaya maka, in ka taimaka wa bayan Allah, Allah zai riƙe maka naka zuriya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maulana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Lalle na tabbata mun samu tsarabar da za mu shiga watan Ramadan da ita. Watakila kaɗai abin da zan sake dawo da kwakwalenmu zuwa tunawa da shi cikin jawaban da Maulana ya shine waɗannan ayyukan alkhairi da waɗannan ciyarwa da waɗannan taimako da dukkan abubuwan da aka faɗa a cikin jawabin Maulana, in na fahimta mutum zai iya tawassuli da su na Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana halin da ƙasarmu take ciki. Muna cikin matsanancin hali, muna cikin wani irin yanayi da ba a taɓa shiga cikin irin yanayin na, ina nufin na yanayin rashin tsaro a ƙasa da hali da ake ciki na.
Ba haka bane fa, an fa shiga. Mu gode wa Allah.
To Maulana, to mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai
ana cikin yanayi mai wahala, amma Mutane.
ana cikin yanayi mai wahala ƙwarai. Maulana, yanayin da ake ciki na wannan kashe-kashe, sace-sace da sauransu na mutane, ana cinikinsu.
Allah ya ɗauke mana wanda.
To Allah ya ɗauke mana. To in abin da na fahimta shine al'umma za ta iya tawassuli da waɗannan ayyukan alkhairai da aka faɗa na cikin watan Ramadan domin Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan hali da ake ciki a zuwa saɓaninsa. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da haka a albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ina ganin wannan shine ƙarshen zama. To Maulana, mutanen Lubi sun ce suna za su yi mika godiya cikin minti 1. No.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya da kuma maraba da lale da manya-manyan baƙi, khasatan Prof da Allah ya bashi ikon zuwa wannan guri. Mun daɗe muna gayyata, amma dai alhamdulillah buƙata ta biya. Allah ya kawo mana shi yau. Duk lokacin da muka gayya mu sanar, sai Allah ya ba da ikon zuwa ba. To alhamdulillah rabbil alamin. Mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya mana. Muna ƙara godiya ga Ubangiji, Allah ƙara maimaita mana irin wannan majalisi a wannan guri mai albarka, tare da dukkanin tawagarsa baki ɗaya da Allah ya kawo su wannan guri. Muna yi musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah mai da su gidajensu lafiya. Kuma yan uwa, ine mana murna da bushara cewa wannan abu da Prof ya faɗa mana, ya kamata mu samu wani ƙaimi, mu wa kanmu da kanmu wani ƙaimi, mu haɗa ɗan wani ƙwarya-ƙwarya kwamiti wanda za mu agaza wa junanmu, domin ba wai wanda muka taimaka ba shi muka taimaka ba, a'a, kanmu muka taimakawa. Wannan abu da Prof ya gaya mana, lallai ina jawo hankalinmu cewa Mu yi ƙoƙari mu haɗa wani ɗan ƙwarya-ƙwarya kwamiti wanda za mu assasa wani abu na dangane da wannan majalisi da muka je insha Allah. Ina roƙon mu don Allah, ga liman a zaune, ga sarkin Hausawa a zaune, ga ciyaman kwamiti na masallaci a zaune, ga na'ibin liman a zaune, ga sakataren kwamitin masallaci a zaune, duk dai wani mai faɗi a ji a wannan gari gashi nan a zaune. To alhamdulillah, ina wa kowa da kowa godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da Prof gida tare da tawakarsa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah maimaita mana. Ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi kawai. Alhamdulillah, saboda farin ciki da murna. Allah maimaita mana wannan majalisi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin maulana.
Na addu'a? Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu yi salatul fatihi da nafas ɗaya tare gaba ɗaya da hadiya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu na Ramadan. Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin waɗanda yake yantawa a wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana abubuwan da suka dame mu na tsoro. Allah ya musanya mana su da aminci. Allah ya ɗauke mana abin da ya dame mu na kunci, ya musanya mana shi da yalwa. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.